Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki, littafi na uku, kashi na 30. Wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Dadi ya ci gaba da cewa, shin ko digirin da kike takamar kina da shi koyar da ke haka? Ta shiru don ta san kashinta ya bushe a yau. Ba za ki yi magana ba, ta faɗa ya faɗa cikin tsawa. To amma Daɗi ai shi ma yana min ba daidai ba, me yasa zai faɗi sharri na ba zai faɗi alheri na ba? Dan baki yi mishin ba, cewar Momi. Yanzu ke haka kike gani muna yi mara mutunci. Da aurenki da komai ki kwashi jiki, ki tafi fati cikin ƙarti ku yi ta gogayya da maza. To ko zan ƙyale ki akan komai, ba zan ƙyale ki akan wannan ba. In ban da lalacewa ina mace ina abota da maza. Duk matan garin nan ki rasa aboki sai namiji, wannan ba ɗabi'ar mu bace, ba kuma irin tarbiyyar da muka baki bace. Can ki je ki kika tsince ta a waje, mai yiwuwa kuma a cikin yin digirin ne, to ba laifi. Ta sani sarai cewar babu laifi ga Daɗi, laifin me to dan laifin me haka? Ya duba Abdallah ya ce ka yi haƙuri don Allah, babu abin da zan ce maka da ya wuce haƙuri duk da kai ma da laifinka. Me laifin shi faɗar Momi ta ce, ɗaya ki zuwa ya sanar da ni abin da take mashi. Shi ne laifinsa, aure ai yana nufin ibada da kuma nutsuwa, ba wai cutarwa da baƙin ciki ba. Ina so daga ranar yau idan ka ce eh ta ce a'a, don Allah ka garzayo ka sanar da ni. Makaranta kuma idan baka ra'ayinta daga yau na soke ta, in dai ba karatun aljanna ba ne, an bar shi daga yau. Maganar kuma gardi ya shigo maka gida da sunan abokin karatu ne, to wannan ruwanka ne ka bar shi ko ka ɗauki mataki. Ni kuma a matsayina na uban Talatu na baka dama na ɗaukar mataki a kanta a duk abin da za ta yi maka. Ka yi sani cewa nauyinta ya fita daga hannuna ya koma kanka tun a ranar da aka zarga igiyar aurenku. Kai ne nan wanda zai amsa tambaya akan duk wani abin da Talatu ta yi a yanzu da ma na gaba. Ni kam na fita ko babu sabulu tun daga ranar da na baka aurenta. Don haka sai ka kula mai wuya kai ba ka yi aikin da Ubangiji zai kama ka ba. Idan ba ka yi sannu da wannan ba sai ta maka jagora a ƙwarmusa ku a wuta kai da ita. Don haka ka karɓi bulala 'yar nan ka soma ladabtar da ita tun a nan gaban idona. A yi haƙuri don Allah Daɗi, in ji Abdallah. Idan baka amsa ba har da kai zan haɗa in buge ku kai da ita. A nan Abdallah ya yi sororo ya ce to ai Dad. Daɗi ne ya katse shi da cewa wataƙila dai kana ga kamar wasa nake yi. Karɓi na ce, ya faɗa a ɗan asali. Ya karɓi dorinar mai ɓari biyu. Ya ɗan yafawa Talatu sama-sama sau uku. Duka na sosai za ka yi mata har ringa tana sharɓa hawaye da majina. Idan ko ba haka ba kai ma za ka ji a jikinka. Dukan bulala biyar ƙwarara Abdullahi ya yi wa Talatu kafin ya maida wa Daɗi bulalar. To da kyau, haka ake yi wa matan yanzu. Amma ka ga da mahaifiyarta ce ta min laifi duk ta min laifin doka, to da sai in saka bakin rigata. Ni kamar zan kaɗe mata ƙura saboda ba halinsu guda ba, ba kuma da gangan ba sai dai kuskure, kaga bambancin su kenan. Ni da za ka iya ma ai da ka ƙara aure da ba ta kawo maka iskancin nan da take yi ba, tunda ta raba ka da matar arziki uwar 'ya'ya, ita ce matar arziki matar rufin asiri wacce ka rabu da ita. Idan da za ka yarda wallahi zan yi maka komai kuma zan zaɓa maka yarinyar kirki mai mutunci, 'yar abokina ce mai ka gani. Nauyi yake ji ya ce baya so ga mutumin da ya nufin yi mashi alheri har ga Allah. Babu wata mace a gaban shi face Sadiya, sai dai ya rasa inda ta shiga, ya kasa lalubo ta. Abu ɗaya ya sani shine baƙin cikin da Inna ta kunsa mata ne ya sa ta ɓoye kanta ba ta buƙatar ganin shi. Sai dai ya lashe takobin nemo ta duk inda ta shiga. Baka ce komai ba, Daɗi ya katse shi ya ce to Daɗi ai, Ami, ka je ka yi shawara zan neme ka in ji abin da ka ce. Yin aurenka shine kaɗai cikar burina, saboda wannan mata biyu ai rahama ne, in baka ji daɗin nan ba sai ka ji a can. Ni ma abin da ya sa ban yi biyun ba, ɗaya gare ni tamkar da huɗu. Tashi ka je abinka.
Ya auno Talata rara, tashi ki bi mijinki, kuma bari ki ji in gaya miki magana ɗaya. Matuƙar bai ba da arziki za ki zo matuƙar ba da arziki za ki zo gidan nan ba, kar in sake ganin ƙafarki a ciki. Can inda na kai ki gidan miji, can nake so ki dawwama har ki mutu. A nan ko yanzu ba ki da muhalli, sai dai in taimakon ki za mu yi, kamar yadda muka yi miki alfarma kika kwana 3. Sai ki je ki riƙe saboda gaba gidan miji shine abin tunƙaho ba gidan iyaye ba. Ba ta iya tankawa ba, yau me za ta iya cewa, ai wallahi daɗi ya gama da ita har abada. Da haka ta fito daga gidan tana shakar hanci, ta dube shi ta dubi mashin ɗin. Wa zai hau ba dai ni ba, Allah ya kwaɓe tsautsayi da asara, ko ka mance mota gare ni da har kake turo min wani gwasar mashin ɗinka, sharri dai roba-roba irin na matasan zamani. Ya murmushi wanda ya kular da ita, au har ka ga abin dariya a tare da ni ko? Ko dan an sa ka da ke ni ne kake min dariya tamkar ka ga kayan hauka. To ai bari dariya dan ka doke ni, bari mana ka ga inda zan sauke tsiyata ni ma. Ai wallahi baka doki banza ba, za ka sani ne. Ta faɗa haka tana kwaɗa mai wata muguwar harara. In ma ka doke ni ne, to da akwai inda zan je rama. Ya kuma yin murmushi, ai kin ji ta abin da daɗi ya faɗa ko? Na ji, Allah ya sa kai kuma ka ɗauka, dan na rantse da Allah babu abin da zai zan daina sai dai daɗin ya tsire na tsinken tsire. Don haka ka je, zan kira Jibrin ya zo ya ɗauke ni. Ina jira in ga matakin da za ka ɗauka. Babu matakin da zan ɗauka face tarihi ya maimaita kanshi, bulaliya kenan, tunda na gane zuma sai da wuta, wata kuma sai da koya ladabi kamar yadda daɗi ya bani umarni. Haka kuma ko da wai karki yarda in ga wani gardi a gidana, dan na gaji da halayyarki irin ta dabbobi in kunne ya ji. Ta ce menene abin da za ka iya yi idan Jibrin ya zo gidanka? Za ki gani ganin idonki. Idan za ka burge ni sai in ce idan Jibrin ya zo gidanka ka sa bindiga ka harbe shi ko ka saka mishi wuƙa a maƙoshi, kai har wani namiji ne da za ka yi min hargagi. To mazan ƙwarai ma dai ba irin ka ba tsami gaye, kuma bari ka ji. Kada ka ga wai daɗi ya yi min faɗa har ya baka umarnin dukana, to in ma ka doke ni to ina dai da inda zan je rama, kuma duk wani batu da daɗi ya faɗa a gefen kunne na na ji su, babu abin da zan fasa. Ina so in ga abin da za ka yi. Ya ce za ku ki gani ganin idonki. Ya zama dole in mallaki bulaliya, don Allah ki gayyato min gardi a gida ki ga abin da zai faru. Bata kula shi ba sai ma ɗauko waya da ta yi ta kira Jibrin. Yawa Jibrin, dan Allah ka zo, ina ƙofar gidanmu, ka zo ka ɗauke ni ka kai ni gidana. Ta ce to sai ka zo. Ta dube shi tare da jan tsaki mai ƙarfi, ya tada mashin ɗinsa ya gaba abin shi. Minti 15 tsakani sai ga Jibrin ya faka motar ya shiga, ya ja motar suka tafi. Suna zantawa akan rashin zuwanta makaranta kusan kwana 3. Ta sanar da shi wai fa so ake a soke min karatun nan Jibrin. Ai kwa kar ki soma wannan sakarcin, shekara nawa kina karatun nan rana tsaka a ce ki bari. Ta ce ai ka bar shi kawai Jibrin, yaushe zan yarda da wannan baya da baya ba zanin, ai ba zan yarda ba. Har aiki wallahi sai na yi, sai dai duk abin da za a yi sai dai a yi, daidai ya fi kam. Da dai ya fi kam, wannan shine ‘yancin da haka. Da haka suka nufi gida suna tafi suna zantawa akan batutuwan da suka shafe su. Kallo dai za ka yi mata za ka gane lallai ta haɗa abubuwa da yawa tun daga kyau, dukiya, ilimi, ƙasaita, kaya komai ma ta yi nasarar samun abubuwa 100%. Tana da kyau tamkar ita ta kanta, fara ce tas mai matsakaicin jiki, ba ta da ƙiba, haka kuma ba ta da rama. Tana sanye da leshi mai ruwan hoda, an yi mishi ɗinki irin na manyan mata masu duniya. Tana tafe da baƙin mayafi mai kala a hannunta, sanye da zoben zinare, bakinta ɗauke da haƙoran maka, wanda idan ta yi magana yake bayyana ya kuma ƙara mata kyau. Tana sanye da takalmi mai tsini, tafiyar ta ma abin duba ce, ƙamshi kuwa tamkar an yi ɓarin turare a jikinta. Duk yanda zan fasalto wannan baiwar Allah a siffar kyau, to gani da ido shine kawai raba gardama, Nancy kenan. Ƙawa ce ta falmata, ga kuma ita ma ɗiyar gidan sarauta ce, kuma yanzu haka tana auren wani mashahurin mai kuɗi wanda shi kanshi bai san iya abin da ya mallaka ba.
Shi yasa Nancy ke tsola tsiyarta yadda ta ga dama, shi yasa ma ta yi amfani da iliminta da wayewarta ta samo mijin nata a hannu ta kuma riƙe shi kam, sai abin da ta ce ake yi, sai abin da take so kuma ake yi. Kaya taƙaice ma ita ce da linzamin shi a hannunta sai inda ta kaɗa shi. Don haka yanzu Nancy ba ta da matsalar komai, shi yasa yau ma ta tuno da aminiyarta ta Falmata har ma ta wanko kafar da ta kawo mata ziyara. Motar ta ta faka a ƙofar gidan Sarki Abdulrahman. Ganin motar irin ta zarta sa'a ce ya sa fadawan suka zube suna gaishe ta. Mace ce mai son a girmama ta da kamba mata. A take ta balle jaka ta ɗebo kuɗi ta soma raba musu kafin ta dana kanta cikin gidan, kai tsaye ta nufi sashen Falmata. Kamshinta ya soma yi wa Falmata sallama. Haba, ni dai na san wannan ƙamshin sai Nansin duniya, ‘yar iska, sai yau kika tuna da ni. Ta ce eh lallai Falmata, ba ki da ta ida kam. Wannan zumuncin ai ba dan ni ba da ba za a ɗabbaƙa shi ba. Idan aka ce dan ke ce to ba za a yi shi ba. To sharri za ki yi min kenan, ki ce ba na zuwa gidanki komi. To ai sai a saka lissafi a shekara sau nawa kika zo inda nake. Ni kuwa ba ko bana shekara ban zo a shekara in ban zo da yawa ban zo sau huɗu ko sama da haka. Ke kuwa sai sa'ar gaske ki zo sau biyu. To faɗa min mai zumunci tsakanin ni da ke. Ta ce kai Nancy, kin iya bankaɗa wallahi, ni dai ma ture wannan a gefe, sannu da zuwa. Ta ce ai dole a ture zancen a gefe tunda kin gano ke ce a ƙasa. Kai Nancy masu duniya, kina jin daɗin ki wallahi ta gidan Alhajiji, kin ga yadda kika koma kuwa, ina fa zan gani tunda babu wata matsala da take kamun farmaki. Wannan kam sai mu, daga wannan sai wannan, kai abin da ya babu daɗi wallahi. Ta ce a'a, ko idan kika yarda kika zauna da matsala a rayuwarki a yanzu ke kika so. Ni dama na san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Kishiya har uku Falmata ka zauna da su kuma a ce babu matsala. Da sanyin idaniya ma sai abin ya zo da sauƙi, amma takaici 10 da 20. Falmata ta sauke ajiyar numfashi, don ma baki san abin da ke faruwa ba Nancy. A yanzu ai na faɗa miki amaryarmu ta yi ciki ko? Ta zaro ido, ki bari don Allah, baki faɗa min ba. Ai da kin faɗa min da na yi miki wani abu a kai. Kenan dai ita ce mai sa'a ta zo a baya, ita ce a gaba ko ma gida zai zamo nata, ita da abin da ta haifa, ko kam ku zamo 'yan kallo. Ta ce amma gaskiya na ga sakacinki ke da ragayen kishiyoyinki marasa tunani har da tsinkayen mai gobe za ta ba sa tsinkayar mai gobe za ta haifar. Ni fa yasa tun farko na yi wa tufkar hanci dan ni kam in dai ina da rai da lafiya batun takaicin wata abu wai ita kishiya sai dai in tsince shi a irin ko masu dogon barci har da yawun baki. Falmata ta rabka tagumi ta ce inda matsalar take Nancy, duk yadda na so in nuna ƙwanjina abin sai ya zamo tamkar yin harara a duhu. Gidan sarauta wani irin gida ne da baka da damar yin abu gaba gaɗi, kin dai san komai Nancy. Matakan tsaron da ke kanmu sai su kawo min tarnaƙi, ina ji ina gani na zama sokuwa sauna kuma shashasha. Nancy ta ce ai sai ki zauna mai wuya, kina da mafita amma kin kasa gano bakin zaren. Ta ce ina na ganta Nancy, inda ina da mafita ai da ban damu ba, yanzu amaryar taku ta haihu ne ko yaya? Eh ta haihu sai dai tana dabo. Ai tunda dai kun yi saken aka haihu, ai babu wani zancen daban da za ta yi a ƙasa, in ma da akwai shi to bai wuce na haɗiyar baƙin cikin da za ku yi ba, ke da banzayen kishiyoyinki. Waya ce kaza uku ta gaza romo, ku duka a rasa, wacce za ta yi hubbasar ta gazar kanta, wallahi ni kun bani ma haushi. Ta ce ba za ki gane ba ne Nancy, sai dai idan ba a yi min yadda zan gane ba. Yanzu ai ba ku da wani gyara da wani zai iya yi muku ko ku yi wa kanku. Gama dai ai an riga an gama, sai dai gyaran Allah. Ta ce to ai baki sani ba Nancy, a yanzu haka wai an nemi yarinya an rasa, kamar ya an rasa, an gudu da ita. Waye da wannan aikin? Wai wata baiwa ce mai kula da ita, yanzu haka cikin neman ta ake. To da ɗan sauƙi sai dai kina ga babu lauje a cikin naɗi. Ta ce kamar na me fa? Ta sauran kishiyoyin naki mana, kai ba na zato, domin ko su ɗin ba su damu kamar yadda na damu ba, ke ma ɗin ba damuwa kika yi ba, ƙaryar banza ce, inda kin damu Da kin nemi tudun da za ki dafa. Shi yasa na ce miki ba za ki gane ba Nancy, lamari ne a sarƙaƙe. To bari ki jin faɗa miki. Duk wanda ke so sai ya tashi tsaye ya nuna so yake ya samu, ko Allah cewa ya tashi in taimake ka. Ke ko ɓarawo da ke sata ai sai ya je inda zai yi satar yake samu. Don haka tashi tsaye ki nemo taimako, ba wai taimako ta ya iske ki a kan gadon kwananki ba. Ni inda za ki biye ta ta'ama ai da har matan sarkin nan ma kin tankaɗe ƙeyar 'yan banza. Na je ki je su yi zaman ki ke kaɗai. Amma kamar ke ɗiyar da sarauta ta haifa sarauta ta aura, ki buge da kishi da bayanki. Ina ce a cikin kishiyoyin naki da 'yar hakimi wato kilishi, sai ta bafade Alawiya, sai matan Malam Baduku ko wato Abida. Ina ji dusu ne kishiyoyin naki. To don Allah ba ci baya ba ne kishi da talaka. Ka ce ka yi kishi da wa har ma ka yi saken da talaka zai yi abin da kai ba kai ba. To ina shawartar ki da ki farka, idan kuma barci ne kike yi ki tashi, idan mafarki ne kike yi ya kamata ki tashi ki san abin yi. ‘Yar kuma da ta ɓata da an ganta da ba a ganta ba, ai ta kafa tarihi ko ba komai a ce ta taɓa haihuwa. Ta ce to yanzu Nancy me abin yi? Abin yi shine ki riƙe ki nake faɗa kawai in kaɗa miki yadda za a yi yanzu. Idan har kin shirya to ni ma a shirye nake. Na baki agajin gaggawa a matsayina na aminiyarki. Ta ce ai ko wallahi na shirya tsaf, dama sanadin nake jira sai gashi kuma. To mu dai ɗan saurara mu ga abin da Allah zai yi kan ‘yar. Idan ta dawo sai mu ɗora aiki, idan kuma bata dawo ba sai akalar ta juya ga uwar Abida tunda ta fara haihuwa abu ne mai sauƙi ta kuma wata haihuwar. Amma idan aka ɓadda ita kin ga mun dakushe wancan kaifin, in ya so sai mu juya ga sauran kishiyoyin, kin ga sai gidan ya zamo naki ke ɗaya. Amma in ban da ke Falmata, duka cikin ƙawayenmu wace ce kika gani da kishiya sai fa ke ɗaya kwal. Falmata ta ce kuma fa haka ne, Atu, ni dai yanzu bari in je sai na je ki. Suka miƙe suka fito don ta yi mata rakiya. A daidai sashen Abida suka ci karo da Abidar ta fito. Kar dai ki ce min wannan ita ce ta yi abin da ko ba ku yi ba. Ta ce ita ce fa da kanta Nancy. Kai namiji dai a bar shi wurin shi, dube ta fa don Allah kamar agwagwa. Wai wannan me abin so a jikinta? Abida ta dube ta ba tare da ta tanka mata ba, ko da yake ma mai wuya ne, ta zarta ku tsinkaye shi yasa ta zo ta zarta ku tsinkaye shi yasa ta zo a shiryanta. Wa ma ya sani a Bado cewar Falmata, ni me zai haɗa ni da irin wannan gwarillar macen biri a gidana, ai ko 'yar aiki na bana jin tana da masauki. Da haka dai suka yi sallama a kan su zage damtse su kwato wa Falmata 'yanci. To sai mu bi su mu ga dai wainar da za su toya a nan gaba. Shi kama ƙofar gida ya kafe mashin ɗin shi ya ja ya tsaya da nufin ya ga shin da gaske Jibrin ɗin zai kawo ta. Yana zaune a kan mashin ya hango motar ta shawo kwana. Tun daga nesa ta hango shi zaune a kan mashin ko ba a faɗa mata ba ta san su yake tsumayi. Da sauri ta tsai da Jibrin, tsaya nan Jibrin, sauke ni nan in ya so sai ka juya mu haɗa makaranta. Ya ce ni ko da ina so mu je in ɗan sha ruwa a gidanki saboda ina jin kishi. Ta ce ruwa ka yi haƙuri Jibrin, wancan mutumin da kake gani nema na yake da tijara saboda wancan tsinannen gidan mai kama da kufai yake son tada min da hankali har yake haɗa ni da iyayena, to ka bar shi zan san yadda zan yi da shi. Haba ko da na ji, shi yasa na ce miki ba a san aurenki ba ne saboda ƙauye ne. Ba a san aurenki saboda a ƙauye kike, shi kuma kalle shi fa bai waye ba, sam tafiyar kuma ba za ta zo ɗaya ba. Babu ruwanka Jibrin, bani da shi, ai tun da shi shi ne ni ma ni ce. Suka yi sallama da Jibrin ya fita ya koma baya, ita kuma ta tuƙo motar ta iso gida. Ta fito kai tsaye ta shiga gidan ba tare da ta ko dube shi ba. Dariya ta kusa ƙwace mishi amma ya gimtse. Wato sai ka zamo ɗan iska ko za ku daidaita da mutane. To in ku haka ne zai aro rigar muzurai ya yafa tunda ya kula muzuran na cinta tunanin da yake na zuciyar shi. Ya shiga ciki ya haɗa ruwan wanka ya ficewar shi zuwa dubo aikin ginin sabon gidan shi. Yana ta zagayawa yana yaba aikin da kuma yaba tsarin da aka yi wa gidan. Tsari ne na mace guda ɗaya amma mai sashi kusan uku.
Daidai da yara sai da aka ware musu sashensu daban. Babban gida ne mai kyau da tsari, sauran kaɗan a ƙarasa gama ginin shi, don har an yi rufi an yi filasta da jawo ta kawai ya rage. Ya gama zagaya gidan ya fito da shirin wucewa. Yana cikin rufe ƙofar ne ya ji wayar shi ta yi ƙara. Yana da kota ya duba ya ga lambar waje ce. Bai bata lokaci ba wurin ɗauka ba. "Hello, salamu alaikum," ya faɗa. "Aminu alaikum salam," Abdallah a take ya shaida muryar abokin shi Mahe da ya tafi Dubai sati 2 da suka shuɗe. Ya ce, "A Mahe, sai yau ka tuna da ni, ya Dubai ɗin?" Ya ce, "Ban mance ka ba, yanzu ma kamawa dai, kiran emergency ne, ka san abin da ya sa ni kira ka?" Abdallah ya ce, "A'a, sai ka faɗa min mutumina." "Wallahi wata na gani a garin nan tamkar Sadiya kwabo da kwabo. Ba dai a Dubai ba Mahe." "Wallahi a Dubai ba, abin ya bani mamaki domin ko ita da wani hamshaki na gansu sun shiga wani hotel." Ya ce, "Wallahi Mahe ita ce, dama na neme ta na rasa, yanzu haka cikin jajenta nake, kenan dai ita ɗin ce," Mahe ya faɗa. Ya ce, "Eh, ita ce. To ai ni abin da na ɗauka kama ce kawai domin na san kuna tare da Sadiya." Ya ce, "A'a Mahe, ba ma tare, wani sanadi ya ratso mana, amma don Allah Mahe ka yi min ƙoƙarin binciko min inda take, don Allah gobe goben nan zan soma ƙoƙarin samun biza, zan iso Dubai ɗin nan ba da dadewa ba." Ya ce, "Kar ka damu, zan binciko maka, amma ka yi gaggawar samun biza, duk da dai ni zan ƙara sati ɗaya." Ya ce, "Na gode maka Mahi, wallahi ka taimake ni." "Babu komai, sai ka zo ɗin," suka yi sallama. Ya dire wayar a kunnen shi inda ya tsarawa ƙasa ido. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma yake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.